Fa ibada ce. Ya ce, "Ya Rasulallah, wallahi duk garin nan ba wanda ya fi ni talauci." Ya ce, "Je ka ci," ma'ana an sauke maka kafara. Ibada ce fa, an sauke maka, je ka ci saboda talaucin da kake ciki, ba ka da abinci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muna ma kowa da kowa barka da zuwa wannan shashi ta Ahlullahi. A wannan bidiyo tamu na yau zan nuna muku ne ko zan kawo muku yadda wani malamin Bawahabi, wato mai adalci cikin malaman Wahabiyawa, ya yi tsokaci kan game da maganganun da Maulana Sheikh Ibrahim Makari ya yi magana akan cewa ya halasta, wato zai iya halasta wa mace idan hali ya kai hali, in hali ya kai hali, wato hali ya kai hali, kamar yadda aka halasta mutumin da idan hali ya kai hali zai ci mushe. Haka a wannan magana ta ce, amma na san akwai wannan nafsin. To haka shi ma ya ce idan hali ya kai hali, mace idan ta tsinci kanta cikin halin yunwa za ta iya ba da kanta don ta fidda kanta daga cikin wannan hali. To in ba ku manta ba, malaman Wahabiyawa suna ta kan cewa wai ya halasta zina, ya halasta zina, ya halasta zina. So wannan malamin Bawahabi ne wanda yake da adalci, kuma yana bibiyan karatun bayan Allah, yana bibiyan sunnoni, yana bibiyan kuma karatu littattafan magabata. Ya fidda cewa wannan maganan ba komi ba ne, magana ne wadda malamai sun riga da sun san shi. So ina son za ku saurara ku ji wannan karatun tun daga farko har ƙarshe. Sannan dan Allah, idan farkon zuwanka kenan, ina son ka taimaka kai mana liking wannan video ɗin, sannan ka subscribe don isar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka subscribe zai taimaka min wajen gudanar da lamarin da nake yi a cikin social media, kuma zai bani cikakken haɗin goyon baya, zai tuna min, zai taimaka min cikin rayuwa na zahiran wa baɗina. Dan isar manzon Allah, dan Annabi Muhammadu, ka subscribe a wannan channel ɗin, sannan kada ka manta ka share wa bayan Allah su amfana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ma, Allah shi ya halicci bayi, shi ya halicci bayi, amma ce masu yayi falyabudu rabba hadhal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Watan malamai akwai abin da ake ce masalikul illa a cikin ilmul usul. Wato me yasa Allah ya ce ai ibada? Menene illan umarni da ibada din? Wannan maslakul ima kenan. Menene dalilin umarni da ibada din? Shine saboda ku bauta, in ji Allah, ku bauta min saboda na ciyar da ku daga yunwa, na amintar da ku daga tsoro. Don haka idan mutum yana cikin tsoro za ka ga ibada ta tashi. Fa idan ma'ananto fa aqimus salat, idan ma'ananto ko amma a cikin yunwa. To har shari'a mun ba da misali a khutban, mutum ne ya zo ya karya azumi, ya zo wa iyalinsa, kaga ma karyawan ba wai yunwa ba, kawai sha'awa, ya zo wa iyalinsa da tsakiyar Ramadana, amma saboda matalauci ne na kin karawa, manzan Allah sallallahu alaihi matalauci ne, ba da abinci, ba fa abinci ya ci ba, sha'awansa ya je ya biya. In ni ne da kai, ba dan shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hukuma za mu yi masa, ce ga talauci, ga fasikanci, ga jahilci misali ko wani abu. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yayi kafara, ya ce bai da shi, ya bashi abin kafara. Kafaran nan fa ibada ce. Ya ce, "Ya Rasulallah, wallahi duk garin nan ba wanda ya fi ni talauci." Ya ce, "Je ka ci," ma'ana an sauke maka kafara. Ibada ce fa, an sauke maka, je ka ci saboda talaucin da kake ciki, ba ka da abinci. Ibada ce. In ka duba Alkur'ani gaba ɗaya akwai abin da ake ce ma darura, a darura shar'iyya. In ka duba Qur'ani gaba ɗaya, duk inda aka ambaci darura, ko ka ce 9 cikin 10, ban tuna wanda ba shi ɗin ba, ad-darura al-ghidha'iyya ne ake magana. Faman turra ghaira bagin wala adin fala ithma alaihi inna Allaha ghafurur rahim. Faman turra ghaira bagin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Faman turra ghaira bagin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim. Duka daruran abincin. Faman turra fi makhmasatin ghaira mutajanifin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim. Darura fa, ikram la darura ɗin nan na yunwa. Wato akwai abin da wallahi ba ma zan iya faɗi ba, abin da shari'a ta yadda mutum ya yi in ya shiga wannan yanayin na daruran yunwa, wallahi ba zan iya faɗa ba. Amma dai mafi karanci kasancewa ya halattar mamace, amma fa darura nake magana, ba talauci ba. Darura ya halatta mamace ta ba da jikinta a yi fasadi da ita don ta ci abinci idan ta shiga daruran yunwa.
Karanci kasancewa ya halattar mamace, amma fa darura nake magana, ba talauci ba. Darura, ya halatta mamace ta ba da jikinta a yi fasadi da ita don ta ci abinci idan ta shiga daruran yunwa. Karanci kasancewa ya halattar mamace, amma fa darura nake magana, ba talauci ba. Darura, ya halatta mamace ta ba da jikinta a yi fasadi da ita don ta ci abinci idan ta shiga daruran yunwa. Ina fatan an fahimta. Kaga girman alfasha. Kuma fa abin da ba zan iya faɗin ba yafi wannan, wallahi yafi wannan wanda ba zan iya faɗi ba. Ya halatta mata idan ta shiga darura. Ta an ce darura shine in bata ci ba za ta iya mutuwa. An gane? In bata ci ba za ta iya kaiwa ga mutuwa. To jamhurin malamai suna ganin kusan ma za ka iya cewa duka, kawai na faɗi jamhuri saboda wani istisna'i da ba abin lura ba ne. Ta ba da kanta, amma fa sai in duk ta rasa hanyoyi, ta yi bara ba ta samu ba, ta tallata abin kai, watan duk hanyoyi sai an bi duka wanda shari'a ta yadda, ba a samu ba, to an yadda da wannan darura ta yadda. Har yanzu ba zan faɗi fa wanda ya yawan ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na san kun saurari Professor Sheikh Ibrahim Makari abin da ya faɗa. Kuma na san idan kana da fikira a tare da kai, kuma akwai ana kiransa philosophy, idan kana da wannan philosophy ɗin, ka san abin da yake nufi, ka san abin da yake nufi, kai ka san abin da yake nufi. In ba son zuciya ba, ba za ka masa fassara da mummunan fassara ba. Tunda dai ya maimaita, ya maimaita, ya maimaita. Idan ba talauci ba, lalura, tunda lalura ne kuwa ba abin da lalura ba ya kawar da shi a addini. Ko sallah ma da ake a tsaye, tsayuwan sallah da farali ne, ruku'u farali ne, sujada farali ne, komai farali ne a cikin sallah, ɗagowa da suna farali. Amma idan akwai laluran da ba zai iya hana ka wannan ba, sai an ɗauke maka shi. So idan laluran yunwa ya sa ka aikata wani abun da ba daidai a musulunci ba, musulunci na iya kawo maka da kai, ya halasta a gare ka. Kamar yadda idan wani bawan Allah za a kashe shi, an ce ya yi mummunan magana akan sanar Rasulullahi, in an kashe shi ya mutu shahidi. Idan kuma ya mummuna kan ya yi wannan mummunan magana ɗin, zai iya ya kuɓuta daga wannan kisan ɗin. Sai na Rasulullahi ya ce a aikata, sai da saboda me? Saboda ya kuɓutar da ransa. Wato abin da muke nufi a nan cewa shine lalura, idan akwai lalura akwai shari'a, to akan iya take shari'ar ɗin a ɗauki lalurar ɗin. To yanzu shine bayan Allah da suke kace na ce kace na ce akan wannan magana, ga abin da yake nufi. So zan sa muku kasa ɗin wannan bawan Allah, wato malamin Bawahabi, akan abin da kuma yake faɗa akan cewa wannan magana ba farau ba ne, wannan magana an saba yin shi, malamai su suke shi. To malamai ne suke yin karatu, ba wai ƴan social media da suka ɗauko speaker suka tara a gaban suna neman mabiya ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan Allah kar ka manta, dan isra manzon Allah, ka subscribe, sannan ka hitin alamar ƙararrawa. Ina son na shiga, ina son na kai ala subscriber 1000 dan isra annabi Muhammadu daga nan zuwa ƙarshen wannan wata ɗaya, dan girman annabi Muhammadu kai mu haka. Ka subscribe kuma ka share.
Bane mu zo gaban waɗanda ba mu ba mu ta cin mutuncin juna. In dai kana bibiyar social media, abin za ga baya maka daɗi. Ba haka ya kamata ba, don waɗancan suna kashewa su rufe ba a sani ba, mu kuma kullum aikin mu zagin juna. Babban malami da mu a wurinmu, in kai malami ne malami ne, kuma Profeso Ibrahim Makari, liman babban masallacin Abuja, ya yi wani bayani wanda an datso wani ɓangare na bayanin an sa. Shine nake so in ba da shawara. Da yawa za ka ga mutum ya fito yana cewa malam ya ba da fatawa ta a aikata zina. Don Allah, malamin addini zai ba da fatawa don a aikata zina haka kawai ya fito duniya da kuma irin matsayin da yake? Yana son mu gyara zamantakewar mu. Wasu ba za su ji daɗi ba saboda ciwon ƙungiyanci ko ciwon ɓangaranci, amma dole ne mu faɗa wa junanmu gaskiya. Idan ba haka ba, al'amuran za su zo su gagare mu. Yadda kake ganin malaminka babba, shi ma haka mabiyansa suke ganin sa babba. Ana gane wannan ko? To akwai inda masu wannan magana sun saurari fatawar malamai. Wannan fatawa ce daga malamai ahlus sunna na duniya. Maganar da ya faɗa wanda na ji, ni abin da na fahimta, ya yi magana ne akan yanayi na yunwa yana iya kai mace ta karɓi kuɗi don ta ci abinci a babi na matsuwa. Muna gane wannan shine abin da ya magana a kai, amma saba abin da ake faɗa a fahimta ta saɓanin abin da ya faɗa ne.
To ga dai fatawan malaman ɓangaren mu shine hukunci na ko aikata zina lisaddin ramak, ga wanda yunwa ta fitina masa ko macen da yunwa ta fitina mata. Ga hukuncin a gurguje. An yi tambaya doguwa, malamai sun yi bayani cewa ga haramcin zina, ga ayoyi da ainihin hadisai da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haramcin zina. Duk malaman sun yi bayani a nan. Daga ƙarshe ina so in kawo ƙarshen magana ne saboda in ba malam dama ya ci gaba da karatu. Mu ɗauki ƙarshen magana bayan duk waɗannan dalilai da suka nuna haramcin zina daga ayoyi da hadisai da kuma yaɗa ta cikin mutane, ga abin da malamai suke cewa wa min hadha aljanib yumkinu an na'tabira alhadith almushara ilayhi dalilan li hadha, li'anna hala tilka mar'a, waccan matan yake ishara wanda suka zo, in za ku tuna ana karanta Riyadu Salihin nan ko ba akwai wata mata ba cikin mata guda uku wanda ta zo wajen ɗan uwanta ya taimake ta, ko ya ce sai ta ba da kanta? Duk mun san wannan ai. Daga ƙarshe da ta matsu ai ta dawo ta ba da kanta ɗin. Shi da kanshi ya ce da farko ta ƙi yadda, ya nuna cewa ba mazinaciya ba ce, amma da matsi ya kai matsi ba sai ta yadda, amma kuma da ya zo zai aikata sai ta masa wa'azi, shi kuma sai ya yi mai, sai ya wa'aztu. To ishara ga waccan abin da ya faru, wato annaha kanat fi halin dirar, ita waccan matar ai matsuwa ta yi ne, ta shiga cikin matsin da ba yadda ta iya, bi dalili annaha imtana'at ko awwalan min zalika, domin da farko ta ki yadda ayi alfasha din, ta ki yadda. Falamma asabat halfaqa, mu ji magana, a lokacin da talauci ya matsa mata, wafaqat, sai ta yadda ayi lalata da ita a bata abinci. Muna ganewa? Ba fa wannan ana ƙarfafa ba ne, abu ne ya faru, an yi haka ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Amma karatun da ke cikin wancan hadisin ana so a gwada maka jin tsoron mutum, an tsoratar da shi Allah, ya bar aikata alfasha domin Allah, ga kuma abin da ya samu, ba shine asali ba. Amma duk da haka malamai sun kafa hujja cewa matan nan ai ta matsu ne ta dawo ta ainihin ba da kanta. Don haka nan ko wato ya ce shi dan baffanta ya ce fa aratuha ala nafsiha, ni na neme ta ba ita matar ta neme shi ba, ni na neme ta. Famtana atminni, ta kiyarda, hatta alamat biha sanatun min as-sinin. Duk mun san wannan hadisin. To shine malaman suke cewa wa ammal mar'a, to mu ji magana, in za ka yi ma wani adalci kai masa adalci. Sai ce ita wannan mata ko duk matar da ta kafu ala nafsiha al-halak, take ji wa kanta tsoron kar ta mutu, minal ju'i, minal mai minal ju'i, saboda yunwa, wala tajidu man yasuddu ramaqaha, bata samu wanda zai bata abinci ba ta toshe yunwarta, illa liman yatlubuha, liman yatlubu minha zina, sai wanda yake neman zina a wurinta. Muna ganewa? Bata samu, za ta mutu da yunwa, bata samu wanda zai bata abincin da zai toshe wannan yunwan ba sai mutum ɗaya, shine wanda ya neme ta da alfasha. In ta yadda ga abinci, in bata yadda ba, ba abinci. Fa innahu yasubu laha zalika, hakan na halatta gare ta, ba ya zama halal ba, bi ma'ana ƙofa ta buɗu gare ta a babin lalura. Wannan fafatawa daga malaman sunna. Yasubu laha zalika lil khawfi ala nafsiha, saboda tana jiwa kanta tsoron mutuwa, wa yasira halaha halul mukrihi, hukuncin ta ɗaya da matar da aka yi wa zina dole, da wadda aka kama aka yi wa zina dole, da ita wannan mata matsayin su ɗaya, domin ita ma bata yi dan so ba, wacce ma bata yi ba dan me, ita ma dan so ba. Don haka nan wato bi takhawifil qatl, saboda tsoron kada ta mutu. Don haka ya jama'a, ko da mutum ɗan ɗariƙa ne, kai baka ɗariƙa, idan ya faɗi magana, ko dai ka nemi cikakken maganar ka saurara, amma bai yiwuwa don mutum baya ko ƙungiyarka ko tafiyar ku ba ɗaya ba, duk abin da wani ya faɗa sai ya zama wata rigima ƙasa ta tashi. Wannan abin ba zai taimake mu ba. Jama'a muna gane wannan? Mu saurari abin wannan fafatawa tambaya aka yi majalisar malaman duniya, aka tambaye su bayan sun yi bayani akan illar zina, sun yi bayani, sun tsoratar.
Daga ƙarshe sai suka ce duk matar da ta ga lallai za ta mutu kuma ta rasa abinci, hakan na iya buɗe ƙofa gare ta ta aikata don ta ci abinci kar ta mutu, kada ta bari ta mutu. Jama'a, muna fahimtar wannan? Don haka in baka in fata kuma in fata mutum bai maka ba, sai ka scroll kai me sai ka wuce. Amma duk abin da wani ya faɗa, in ɗan izala ya magana, ko mun kyan magana, ɗan ɗariƙa zai ce ba haka ba. Idan ɗan ɗariƙa ya magana, wannan ba mu koyi adalci. Allah ya ba mu iko mu gyara. So wannan shine ɗan tsokaci da
To alhamdulillah, alhamdulillah, wannan shine ƙarshen wannan bidiyon namu. Da fatan Allah sa ka ji daɗin wannan bidiyon. Don isar Annabi Muhammadu, ka taimaka ka subscribing, ka sharing, ka danna alamar ƙararrawa.